Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Yauwa, yau muna wajen gidan tururuwa. Ina so in nuna muku wani abu a cikin gidan tururuwa. Gashi. Tsaya can. Ka ga wannan ba? Wannan shine na kasuwa. Masu son kasuwa, masu son jama'a, ko malami ne wanda mutane ba sa zuwa gurin shi. Idan ka zo gidan tururuwa haka, za ka ga ciyawa ciyawa da kara kara. Ka ga? Gashi. Ni har da tururuwan nake haɗa. Idan na je gida zan haɗa ne in daka shi. In yayi laushi zan ɗebi kaɗan in saka bokitin zuba ruwa, nono. Ɗanyen nono a kai sai in zuba ruwan yi wanka ɗaya. Mai gida, idan kana son arziki ko kuma kana son hanyar kuɗi, ka gwada wannan. Kar ka je gun wani boka ko wani malami ka ba shi kuɗi. Fita jeji, gashi, gashi. Kuma na gaya ma, ka san dai ni ɗin, idan na gaya maka abu ba abunka nake so. Kawai ina baka ne saboda me yasa? Don Allah. Balle tururuwan da yake da hanya, ka gani? Duk mai neman aiki, mutum dai mai neman aiki a gwamnati ko a cikin gari ka kasa samu. In ka zo ka ga tururuwa mai hanya, to aikin zai yiwu. Me za ka yi? Za ka tona nan wurin, ka ɗebi ƙasan ƙasa har na ƙasa. Za ka zo gaba, nan ma ka tona, ka ɗebi ƙasa na ƙasa. Ka ƙara zuwa gaba kaɗan, ka ɗebi ba guda uku ba, to ƙasa sai guda uku ne za ka kawo. Ka ajiye a saman gidan tururuwa. Ba ka ajiye ba? Yanzu har da ka zo da ɗanyen ƙwai guda uku. Sai ka bubbuɗe ƙasan da ka ɗeba. Sai ka saka ɗanyen ƙwai guda uku a ciki, sai ka rufe ƙasan ka tafi. Kwanan gari ya waye ka zo ka ɗauki ɗanyen ƙwan ka gani. Kowane guda ɗaya, idan magariba ya za ka fasa ɗaya. In da daddare ya za ka zo ka yi bacci ka fasa ɗaya. Kafin ka yi bacci ka nemi wuri mai kyau ka saka ƙwai guda ɗayan da ya rage. Ka sa a kusa da ƙofa za ka yi mafarki in gari ya waye kafin ka yi wanka ka fasa. Mai gida, yawanci ba wuce sati 3 ko sati 2. Allah zai baka aiki kowane kala. Haka ciyawan nan da nake ba yanzu masu zuwa gun masu iska, masu neman kasuwa, masu neman jama'a, masu neman farin jini, duka wannan yana. Ciyawan samansa gashi shi ne. Wani wuri za ka ji ai babu irin wannan, amma za ka ga ciyawa a sama. Mai gidan ka ɗauka kai zai yi da yardan Allah. Gashi. Shi muke yi wa. Wannan da shi zan je gida yanzu. Yana kuma aiki na mallaka, yana kuma aiki na kiranye. Wannan yau da daddare na muku alkawari idan na je zan nuna. Insha Allah. Kai.